أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azirta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Bayan haka, alhamdulillahi, Allah subhanahu ta'ala ya kamu yau 7 ko ga watan Ramadana na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki ta 1442, wanda ta yi daidai da 18 ga watan 4 na shekarar miladiya 2021. In ‘yan uwa ba su manta ba, muna nan dai a cikin Suratu Yusuf, a inda za mu tashi insha Allahu akan aya ta 69 ko? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون. فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟ قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين. قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين. قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه، كذلك نجزي الظالمين.
Na'am. A ajiya mun yi bayanin inda ‘yan uwan Annabi Yusuf mahaifinsu ya ce a su tafi da shi ɗan uwan Annabi Yusuf Bunyamin. Mahaifinsu ya gamsu da alkawarin da suka masa, suka tafi da Bunyamin, ya ba su shawara cewa in sun zo shiga Misira kada su shiga ta ƙofa guda ɗaya. Suka shiga ta ƙofofi daban-daban, nan muka tsaya. Bayan sun shiga Misiran kamar yadda mahaifinsu ya ba su shawara, suka shiga ta ƙofofi daban-daban suka haɗu, sai suka tasamma a fada a wajen minista, shi Annabi Yusuf alaihi salam. Walamma dakhalu ala Yusufa, yayin da suka haɗu gaba ɗayansu su 10 ɗin nan da Bunyamin ɗin, sai suka shiga wajen Annabi Yusuf. Suna shiga wajen Annabi Yusuf sai suka ce, to ranka daɗe, gashi mun zo mun cika alkawari, ga ƙaninmu Bunyamin mun zo da shi. Shi Annabi Yusuf duk ya gane su, ya san su. Ana zuwa sai Annabi Yusuf ya musu maraba, maraba da zuwa, sai ya kira mutanensa da ma'aikatansa ya ce a ba su masauki kuma a haɗa su su bibbiyu.
A haɗa su su bibbiyu. Kaga su 11 ne, hadda Annabi Yusuf da wannan ‘yar uwar tasu wanda ake kira a Dana. Annabi Yusuf sai ya ce to a haɗa ‘yan ɗaki, kowane ‘yan ɗaki mutum biyu a haɗa su ɗaki ɗaya, ‘yan ɗaki ɗaya a haɗa su. To su dukkansu ɗakinsu ɗaya ne dukkansu. To kaga dole annabi, dole shi Bunyamin zai ragu kenan. Kaga shi ɗakin su, ɗakin shi ba ɗaya ba ne da nasu. Shi ɗan uwan Annabi Yusuf ne. To sai aka riƙa haɗa su bibbiyu, mutum biyu a haɗa su a can ɗakin, mutum biyu a haɗa su a nan ɗakin, mutum biyu a haɗa su a nan ɗakin, mutum biyu a haɗa su a nan ɗakin. Sai Bunyamin ya ragu, bai da mahaɗi, bai da wanda za a haɗa shi. To sai Annabi Yusuf ya ce to wannan da bai da ɗan uwa ni zan ɗauke shi. Kaga zai kwana wajen shi kenan, kaga shi ma ya dawo da ɗan uwan shi kenan. Shine walamma dakhalu ala Yusufa, yayin da suka shiga wajen Annabi Yusuf wajen karɓan baƙoncinsu da ba su masauki, sai ya haɗa su su bibbiyu bibbiyu. Shi kuma wannan Bunyamin da ya rage, awa ilaihi akhahu, sai ya ɗauki ɗan uwan nan nashi, sai ya je ɗaki tare da shi, ya ɗauke shi wajen masaukin shi, wajen gidan shi, shi Annabi Yusuf alaihi salam. To nan ne ya yi ta tattaunawa da shi, ya faɗa ma ɗan uwan nan nashi Bunyamin dukkan sirrin abin da ya faru. Sai ya ce inni ana akhuka, ai ka ji labarin ɗan uwanka da ake kira Yusuf shekarun baya da suka wuce ko, da abin da ya faru da shi? Ya ce ƙwarai da gaske. Ce to ni ne ɗan uwanka Yusuf. Saboda haka fala tabta'is, kada ka yi baƙin ciki, kada ka damu da abin da za su faɗa maka ko za su aikata maka. Akwai tsare-tsaren da na yi, akwai shirye-shiryen da na yi. Saboda haka wataƙila shirye-shiryen da na yi ɗin zai jawo maka baƙar magana daga gare su, gara in faɗa maka tun yanzu. Saboda haka duk kalman da suka faɗa maka, duk abin da kaga ya faru nan gaba daga ‘yan uwanka, ko su faɗa maka baƙar magana, ko su maka wani ƙazafi, ko su soka maka wata magana, fala tabta'is, kada ka yi baƙin ciki, kada ka damu, kada ka damu kanka. Akwai tsare-tsaren da ni na yanzu da za su kai har a gaya maka wannan baƙar magana. Gara in gaya maka tun yanzu, in ka ji an faɗa maka ma, to kada ka damu, shiri ne irin nawa. Ina fata an gane ko? Falamma jahazahum, yayin da ya sauke su, Annabi Yusuf ya yi hira da su, ya zauna ya yi hira da su, ya yi hira da su, duk ba su gane shi ba. To washe gari, yayin da ya shirya musu abin da ya shirya na abinci na cimaka, ya cika musu, ya loda musu, ya musu komai, sai ya kira ma'aika, sai shi ɗin Annabi Yusuf da kanshi, akwai wani irin kwano mai kyau haka mai daraja, an ce na zinari ne, wanda shi ke shan ruwa a ciki, da shi Annabi Yusuf ne yake shan ruwa da shi, kuma da shi ɗin yake auna musu a matsayin mudu. To bayan an auna musu an yi komai, sai Annabi Yusuf sai ya ɗauki wannan mudun wanda shine abin shan ruwansa, sai ya cusa shi a cikin buhun annabi, a buhun ɗan uwan shi Bunyamin. Ya cusa shi a ciki, sai aka ɗaure tare da shi. Kamar kai ka auna hatsi a cusa mudun a ciki. To haka yayi ba tare da wani ya sani ba, ba tare da wani ya sani ba. Shine falamma jahazahum, yayin da ya shirya musu, ya loda musu, ya auna musu abinci, aka gama komai, aka ɗinke buhunhuna, aka ɗaure su, aka loda su akan jakansu. Ja'ala siqayata, sai ya sanya wannan abin shan ruwan shi ɗin, shi Annabi Yusuf, fi rahli akhihi, a cikin lodin abincin ɗan uwan shi Bunyamin. To.
To sai da Annabi Yusuf ya bari an ɗaura, an loda komai, sun kaɗa ayarinsu za su tafi kenan. Har sun fara tafiya, sun fara tafiya, sai Annabi Yusuf sai ya kira yaransa, ya ce, "Kai, ku je ku tare wancan ayarin, ku shelanta musu, su shelanta musu cewa an yi wa sarki sata, kuma satan nan ba ta wuce tsakaninsu ba." To sai da suka fara tafiya, thumma adhana mu'adhdhinun, sai ɗan shelan sarki sai ya shelanta, ya yi shela, ya ce, "Ayyatu hal'iru, ya ku wannan ayarin, innakum lasariqun, lalle ku barayi ne." Kawai sai suka ji wata magana gatsau kawai, ku ɗin nan barayi ne. Ƙalu, sai suka ce a'a, wa akbalu, sai suka wani irin juyawa ma malam, wani irin yuton, wato juyawa ta ban mamaki, anya da su ake yi kuwa? Kaman su a ce musu ɓarayi? Kai, ko dai da wasu ake yi. Maza maza suka juya kawai suka fuskance su, waɗannan yara Annabi Yusuf da suka zo wajensu. Suka kalli mai shelan suka ce, "Maza tafkidun, me ya ɓata? Me kuka rasa? Me aka ɗauke muku haka?" Qalu nafqidu suwa'al maliki. Kun ga nan suwa'a, can kuma siƙayata. So abun wannan kwantena ɗin tana aiki biyu. A wani ɓangare siƙayatu, da shi yake shan ruwa shi sarkin, shi Annabi Yusuf da wannan kwantena yake shan ruwa. Nan kuma sai suka kira shi suwa maliki, wato abin awu, abin awu, mudu kenan. Kaga yana serving abu biyu kenan, yana aikin abu biyu. To suka ce mun rasa mudun da sarki yake awu da shi, kawai shi aka sace, shi aka ɗauke. Kuma daga lokacin da aka auna muku ɗin nan ne aka rasa shi, saboda haka yana tsakaninku kawai. Waliman ja'a bihi, duk wanda ya zo da shi, in ya san ya ɗauka ya kawo. Duk wanda ya zo da shi, himlu ba'irin, Annabi Yusuf sarki ya mai alkawari za a bashi lodin abinci, lodin jaki ɗaya, himlu raƙumi ɗaya za a bashi, ya fito da shi kawai. Kada ku tsorata, kada ku samu damuwa, wanda ya san ya ɗauka ya fito da shi ya ce gashi, sarki ya mai alkawari zai bashi lodin raƙumi cikakke na abinci sakamakon fiddo da shi da ya yi ɗin nan. Wa ana bihi za'im, kuma ya ce ni na yi alkawarin haka, na ɗauki nauyin haka ɗin. Ƙalu, sai suka ce, tallahi, mun rantse da Allah, laƙad alimtum, ku ɗin nan kun san, ma ji'ina li nufsida fil ardi, mu ba mu zo ƙasan Misra, wannan ƙasan, wannan garin, domin mu yi ɓarna a bayan ƙasa ba. Ba mu zo don fashi ba, ba mu zo don sata ba, ba mu zo don almundahana ba, ba mu zo don yaudara ba, ba mu zo don ha'inci ba, ba mu zo da wata mummunan manufa ba. Kuma kun san irinmu ba za su zo wannan garin don haka ba. Wa ma kunna sariqin, saboda haka gaskiya mu ba barayi ba ne. Wannan kala mana sata da aka yi, mu ba barayi ba ne, kuma ba mu zo da wata mummunar manufa a wannan garin na Misira ba. Qalu fama jaza'uhu, sai su Annabi Yusuf, mutanen Annabi Yusuf sai suka tambaye su, to menene, duka dai mun ji bayanin ku, ku ba barayi ba ne, ba ku zo da niyan sata ba, amma za a yi bincike buhu buhu, duk wani raƙumi, lodin raƙumi sai an sauke an yi bincike buhu buhu. Saboda haka ku ku faɗa mana, fama jaza'uhu in kuntum kazibina, me sakamako idan muka yi binciken, muka binciki kayanku ɗaya bayan ɗaya, muka fidda wannan abun muka gan shi, me sakamakon ku tun da ƙaryanku ta tabbata? Domin in an same shi Kun zamanto kazibina, kun ƙaryata kanku, kun ce ku barayi ba ne, amma an samu kayan satan a tare da ku. To meye hukuncin wanda aka kama kayan sata a hannun shi, aka samu kayan sata a lodin shi? Me hukuncin? Ku ku faɗa mana. Ƙalu suka ce, eto mu dai a wajenmu, a dokokinmu, a shari'armu ta ƙasanmu can inda muka fito wajen Annabi Yaƙub kenan, jaza'uhu man wujida fi rahalihi, sakamakon duk wanda aka kama kayan sata a hannun shi, to fahuwa jaza'uhu, shi wanda ya yi satan sakamakon shi shine a damƙa shi ga wanda ya yi wa sata ya zamanto bawan shi, sai yanda ya yi da shi. Haka a dokokinmu a can yadda muke amfani, duk wanda aka kama kayan sata a hannun shi, to wannan mutumin haka za a ɗauka a damƙa shi a hannun wanda ya sace wa kayan nan a matsayin ya zamanto bawan shi, shikenan ya tafi da shi. Wannan haka dokokin ƙasanmu suke. Su kuma dokokin su wannan ƙasar Misiran inda Annabi Yusuf ɗin yake, shine idan an kama mutum da kayan sata sai a yi dobulin masa farashin abun. Idan abun na 10,000 ne, sai a ninka masa abun ya biya 20,000. Idan satan 1,000 ya yi misali, in ya zo mayarwa sai a ninka masa ya ba da nawa? 2,000. To shi Annabi Yusuf sai ya ƙi ya nemi ya musu hukunci da dokokin ƙasansu, domin ya san ba zai samu Bunyaminu a hannu ba. Amma shi yasa ya ba su su faɗi hukuncin yadda za a yi ma wanda aka samu tun ba a yi binciken ba, domin shi Annabi Yusuf ya san hukuncin ƙasansu da hukuncin addininsu da yadda suke can. Duk wanda aka kama da sata, to akan damƙa wannan mutumin ga wanda ya yi wa sata ya zamanto bawansa. Idan suka yadda aka yi applying ɗin wancan dokan aka zartar da shi, to Bunyamin yanzu zai koma hannuwa, zai koma hannun Yusuf a matsayin bawa. Kaga ya samu ta hanyar sauƙi yadda ɗan uwan shi, ƙanin shi ya dawo hannun shi, shikenan. Kuma da yawun bakinsu su suka faɗi irin hukuncin da za a yi. Kaga babu wani tashin hankali. To da ba don haka ba, hukuncin ƙasar Misira, dokokin ƙasar Misira da ba za su ba wa Yusuf daman mallakan ɗan uwan shi ba. Da biya kawai za a yi, a ninka abin da ya satan kawai, a yi ciniki, nawa ne wannan kwanon mudun kaza ne, to a ce ya ba da dobul, ya ba da, ya ninka kuɗin shi kawai ya tafi. Kaga dokansu ba zai ba ma shi Annabi Yusuf damar riƙe ɗan uwan shi ba, bai da right kuma ya riƙe shi. To sai amfani da dokokinsu. An fahimci hikiman kenan. Sai suka ce kazalika najzi zalimin, mu haka a dokokin ƙasanmu can muke sakanta wa azzalimi mai satan kayan wani. Shine idan aka kama shi ya zamanto bawan wanda ya yi wa sata. Ya aka ce to shikenan, kun yadda mun yadda, kun yadda mun yadda, za a fa fara bincike. Suka ce bismillah a yi bincike, mu je.
فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم.
Na'am, Annabi Yusuf ya ce a fara bincike, sai aka fara binciken kayansu su. Ina fata an gane, kasa ai hikima ne da dabara. Da an fara da na Bunyamin, ana farawa aka gani a ce wannan shiryayye ne. To sai aka fara bincikan na wancan mutum ɗaya, aka bincika, aka zazzage babu, aka na mutum biyu, na mutum uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Na taran sai aka zo kan Bunyamin. Shine a ƙarshe Shine fa bada'a bi aw'iyatihim. Sai Annabi Yusuf ya yi umarni a fara caje kayayyakinsu, lodinsu, su can ‘yan uwan, qabla wi'a'i akhi, kafin na ɗan uwan shi Binyamin, shi nashi ya zo a ƙarshe. Aka bincika ɗaya bayan ɗaya na mutum takwas ɗin nan babu. Ana zuwa na tara shine Bunyamin, ko na 10 ko na ɗaya na 10. Ana bincika, thumma stakhrajaha min wi'a'i akhi, sai ga wannan abin da ake nema, abin shan ruwan sarki ko ma'aunin mudun sarki, ina ga shi kai an fidda shi daga kayan Bunyamin, aka fidda shi daga lodi. A'a, abun sai suka zauna zugum, suka tsaya zugum. Sun san kuma fa Bunyamin ba zai bi su gida ba. Wani tashin hankali ya zo musu, ga irin alwashi da alkawari da magana mai ƙarfi da bakance da mene da suka yi wa baban, cewa lallai in Bunyamin bai da ba sai dai in su dukkansu ne suka mutu, amma ba zai yiwu ba kawai. Ta yanzu gashi dole zai zamo bawa ma, bayan ma ba zai koma gidan ma, zai zauna a nan Misira a matsayin bawa, ba shi ba gida. Kazalika kidna li Yusuf. Allah ce haka ni Allah na tsara wa Annabi Yusuf, na masa dabara, na masa hila, in ji Allah ce duk mu muka tsara wannan, ji Allah subhanahu wa ta'ala. Domin Allah ya ce da ba don wannan hila da dabara da muka yi wa Annabi Yusuf ba, ma kana li ya'khudha akahu fi dinil maliki, da ba zai taɓa yiwuwa ya samu daman riƙe ɗan uwan shi a addinin sarkin Misira da yake bi. Kun da shi minista ne aiko? Shi sarkin Misiran da ya ɗora shi a matsayin minista, addinin shi sarkin ba irin wancan dokan ba ne suke aiwatarwa. Da dokokin ƙasar Misiran ba za su ba wa Annabi Yusuf daman riƙe ƙanin shi ba. Tunda kawai sai a ce kawai to ga abun da kuka sace ɗin, bari a mai kuɗi ku biya ninki, ku ninka kuɗi shikenan ku tafi. Amma sai Allah ya tsara wa Annabi Yusuf, ya aka yi dabaran da su da kansu suka kawo dokokinsu da suke aiwatarwa a can, a kansu Annabi Yusuf ya tambaye shi, kuma suka yadda aka yi yarjejeniya. Kaga yanzu ba za a saba ba. Ko da sarkin ya zo ya ce wa Annabi Yusuf, kai ya ka riƙe musu ɗan uwa, zai ce a'a, da dokokin ƙasansu ne ranka daɗe muka yi amfani, kuma yarjejeniya su suka faɗi wannan hukuncin. Inda ba don haka ba, to dokokin Misira ba za su taɓa bawa Annabi Yusuf dama ya riƙe ɗan uwan shi ba. Allah ce to mu muka shirya wa Annabi Yusuf wannan. Ba a cewa Allah ya yi makirci, amma kaidi bi ma'ana haka Allah ya shirya wa Annabi Yusuf dabara, dabara yadda ya samu ɗan uwan shi da hannun shi cikin sauƙi. Ina fata an gane ko? Ma kana li ya'khudha fi akahu fi dinil malik, da ba dan haka ba da ba zai taba, in dai da addinin sarkin Misra ne da dokokin tsarinsu da mulkinsu, ba zai taba samu daman dawa da ɗan uwan shi hannun shi ba, illa an ya sha Allahu, sai Allah ya so. To da Allah ya so ya da hannun Annabi Yusuf ɗin, ga irin tsari da hikiman da Allah ya shirya wa Annabi Yusuf. Allah ce narfa'u darajatin man nasha, mu in mun tashi mukan ɗaga darajan wanda muka so ne. In muka shirya maka yanda za ka samu ɗaukaka, in ji Allah, yanzu sai mu shirya hanyoyi da tsare-tsare kawai, kaga kawai ka miƙe ka zama wani abu kawai. Ya kaga zaman nan ina ba kai ba zaman nan, sai su Abuja ko Lagos ko kuma irin su Dubai ɗin nan da maka tuni ka ɗaga malam. In an ci sa'a ma a canja wayoyi, in mun ci sa'a ma wayoyinka mu riƙa kiran wanda da muka sani, in ba a ci sa'a ba hatta wayoyi ma sai su ma a ɗaga darajansu, shi ma ba a kama su. Ina fata an gane ko? To haka in Allah ya shirya bawansa, yanzu yana so ya zamanto sarkin Misira ne, amma ka duba inda Allah ya tsara, ‘yan uwan ne suka nace wa baba ya fito da shi.
Aka fito da Annabi Yusuf, baban baya so. Bayan ya fito ɗin suka tsara, Allah ya tsara yadda zai koma rijiya, ya koma rijiya. Daga rijiyan fatake suka ɗauke shi, sai ya faɗa hannun sarkin Misra. Daga nan aka kyautata masaukinsa, aka kyautata riƙonsa. Ya zo daga nan kuma ya faɗa prison, duk don ya samu experience ne. Domin in kana sarki to za ka san 'yan kurkuku fa ga irin zaman da suke, ga kuma irin da suke shan wahala. Daga nan ya fito kuma gashi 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 hikimomi daban-daban. Allah ce idan muka tashi ɗaukaka darajar mutum, muka tashi ba mutum girma, to Allah ya ce ni na san hikimomi da dabara da tsari da tsare-tsaren da muke, kawai mutum ya bi ta su kawai, sai kaga ya zamanto a sama. Ina fata an gane ko? Allah ya ce shi Annabi Yusuf shi mai ilimi ne, shi ma yana da ilimi, mun ba shi ilimin annabci, muka tsara masa haka ya riƙa furta abubuwan da bakinsa. To tunda Annabi Yusuf mai ilimi ne, shi ya kawo wannan hikimar, ya ce musu kaza, ya ce musu kaza. Ilimin Annabi Yusuf ɗin da ya amfani da shi har Bunyamin ya zo hannun shi, wa ya tsara mai? Shine Allah ce wa fauqa kulli dhi ilmin alim. Ilimin da Annabi Yusuf ya tsara ɗin nan, saboda shi mai ilimi ne, amma kusan sama da dukkan wani mai ilimi akwai wanda ya fi shi sani, har a koma ma Allah subhanahu wata'ala. Yanzu ko mutane ne zaka tambayi wannan, da Allah wani, da Allah me hukunci kaza, ka taimaka mun, sai ya faɗa maka. In bai sani ba ya ce ka je gun malam wane, shi ma in bai sani ya ce ni ƙaramin almajiri ne, je ka gun malam wane. Can shi ma in bai sani ba je ka gun malam wane. Wani ya baka fatawa, wani ya tura ka can a baka fatawa. Shi ma babban da kake ganin shi, in shi ma ya kasa ya ce Allahu a'lam. Kaga an dangana sanin zuwa gawa, zuwa ga Allah. Ya ce ku duba yadda Annabi Yusuf ya yi ilimi, yake da ilimin tsara abubuwa, amma da yake duka daga Allah ne suke, to kusan duk wani mai ilimi akwai wani sama da shi. Ta muje.
قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون.
Na'am, sai suka tsaya zugum suka yi shuru. Kenan suna gani suna ji, yanzu Bunyaminu dai ba zai fita ba, ba zai tafi da su ba. Sai suka yi shuru shuru suka ce to ba abun mamaki ba ne don Bunyaminu ya yi sata. Don ya yi sata ai ba abun mamaki ba ne, ɗan uwan shi Yusuf shi ma ya taɓa yi, saboda haka ba abun mamaki ba ne. Da a ɗakinsu dama su ne matsalan gidan, amma baba baya ganewa kawai, har ya nuna ya fi son su kawai. To ga irin ta nan. In yasriq, in Bunyamin har ya yi sata, tun da har sata ta tabbata a gare shi, to ai ba abun mamaki ba ne, sun sha ne kawai. Ai faƙar saraka akhun lahu min qablu, shi ma ɗan uwan shi Yusuf ya taɓa wata sata yana da daɗewa. Ai Yusuf yana jin ba su gane shi ba, fa asarraha Yusuf. Yusuf ya danna zuciyan shi, ya danna zuciyan shi, ya hana bakin shi magana. Da zai ce ƙarya kuke yi, amma dai ya danne, ya danne, ya danne, ya haɗiye. Fi nafsihi, ya riƙe abun a zuciyarsa, ya bar wa zuciyarsa wannan maganar kawai. Walam yubdiha lahum, sam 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 bai yi abun da ya bayyana masu cewa su maƙaryata ba ne. Sai ya ce antum dai sharrun makanan. A zuciyan shi ne dai ya faɗi, ya ce kuna nan dai a sharrin kuɗin nan dai har abada dai ba za ku bar sharri ba ku, tun kuna ƙanana, tun muna yara har yau dai sharrin nan dai sai ya fita daga bakinku na ƙarya da ƙazafi. Amma wallahu a'lamu ma tasifun, Allah shi ya fi san ƙaryan da kuke shiryawa. A ina ne Annabi Yusuf ya taɓa satan da har suka ce ai ba abun mamaki don Bunyaminu ya yi sata, ai yayan shi ma ya taɓa, Annabi Yusuf shi ma ai ya taɓa sata, ba abun mamaki ba ne. Abun da ya faru, shi Annabi Yaqub, kun san mahaifinsa Annabi Ishaq ne. Annabi Ishaq ɗin nan ya haife su da yawa, ya fara da mace, Ita mace ɗin nan ana kiranta mahaifiyar Yusuf da ta haifi Yusuf, ana kiranta Rahila. Rahila. Ita kuma wancan Fa'iƙa, Fa'iƙa ita ce yayar su Annabi Yaqub, ita ce babban ya a wajen Annabi Ishaq. Ina fata an gane ko? Saboda haka ita Fa'iƙa ɗin nan, kun ga inna ce, goggo kai ko? Goggo ce ga Annabi Yusuf alaihi salam. To yayin da Annabi Yusuf yake ɗan ƙarami haka, sai Rahila mahaifiyarsa ɗin da ta haife su da Bunyamin ya ta rasu. To ita wannan yayar Annabi Yaqub ɗin Fa'iƙa sai ta ɗauki Yusuf, sai ta riƙe shi a matsayin riƙo, tunda bai da uwa, yanzu ya rasa uwa, sai ta zaɓi riƙe Annabi Yusuf. Tana riƙe da Annabi Yusuf, gashi duk wanda ya riƙe Annabi Yusuf bai son ya rabu da shi. Yaro ne kyakkyawa mai ladabi da tarbiyya da halaye da tsoron Allah da taƙiyanci da salihanci. Allah ya zuba mata ƙaunan Annabi Yusuf fiye da kima. To yayin da Annabi Yusuf ya ɗan taso haka, sai baban ya zo wajenta wai zai karɓe shi. Gun yassa kenan. Sai ta ce, a'a, ka bar mun ɗan nan do Allah. A'a, ya yake ban shi, walla ina son ya zauna ku. A'a, ni na riƙe shi, na saba da shi, ka bar mun shi. Annabi Yusuf ya, Annabi Yaqub ya ja, sai ya tafi da ɗan shi. Ita kuma ta riƙe shi shekaru, ta saba da shi. To ita ma sai ta yi applying in the same method. Ta bi wannan tsarin da shi Annabi Yusuf ya bi har ya samu ƙanin shi ya zauna da shi, ita ma sai ta bi wannan tsarin. Akwai wani bel mintaka, wani bel da Annabi Ishaq yake ɗaurawa. Annabi Ishaq akwai wani bel da yake ɗaurawa, wanda suke ɗaurawa a tsakiyan cikinsu haka. Idan suka sa dogon riga sai su ɗaura shi haka. Kamar irin wannan da ake sa lokacin hajiya, ake kiran shi na lalita. Eh, amma bel ne suna ɗaura shi a tsakiyan ƙugu haka. To na Annabi Ishaq ne. To sukan gaje shi, ya zauna hannun wannan, ya zauna hannun, saboda Annabi Ishaq ne ya ɗaure shi, ya yi amfani da shi kamar tabarruki. Zaman shi a hannunsu wani abun tabarruki ne, abun tarihi ne. To da yake ita ce babba, yana hannunta bel ɗin, yana ɗakinta. To da ta ga mahaifin Annabi Yusuf, ƙaninta Annabi Yaƙub kenan, ya nace zai ɗauki Annabi Yusuf, babu ja da baya, sai ta ɗauki wannan bel ɗin, sai ta ɗaga rigan Annabi Yusuf haka, sai ta ɗaura mai a tsakiya, sai ta sa mai riga. To da baban zai tafi da Annabi Yusuf, sai ta yi shela, ta shelanta, ta ce, a'a, an ɗauke wannan bel ɗin, an ɗauke bel ɗin gidan nan na tarihi na Annabi Ishaq na babanmu, an ɗauke, an ɗauke, wane ne? A yi bincike, a yi bincike. Ana bincike aka same shi a jikin Annabi Yusuf. To ba ta yi haka ba ne don a ce dama ƙa'idan dokan ƙasan, in mutum ya ɗauke ma abu ka kama shi, me yake yi? Ya zauna a hannunka, yake na zama to bawanka. To wannan to dama uwar shi ce, innan shi ce. To ta yi haka don ta samu hujjan cewa lallai yanzu ko Annabi Yaƙub ya ƙi ko ya so, sai Annabi Yusuf ya zauna yanzu. Doka ce, shari'a ce yanzu ta ba da shi, ta ba ta shi. To aka bincika, aka je aka ce wa ma Annabi Yaƙub, eh, wannan fa bel ɗin da ake ɗaurawa ake nema da aka sata fa an same shi a hannun Yusuf. Sai babban ya ce, to shikenan, shari'a ta baki dama ki ɗauke shi, dama dole dokan kenan, kuma ko ba za mu saba dokan Allah ba. Duk yanda yake son Annabi Yusuf dai, dokan Allah ta riga ta ba ma ita wancan baiwar Allah. Yanda aka kala masa kenan, ita kuma tsananin ya zauna wajenta ne ya sa ta yi haka, amma ba sata ba ne. To daga nan ne fa ake ce Annabi Yusuf ya yi sata, ya yi sata, ya yi sata. Shine ake ce, a to ai ba abun mamaki ba ne don Bunyaminu ya yi, yayan shi ma ya taɓa yi, dama ai ɗakin su kenan, sun sha ne kawai. E, mu ne na ƙwarai ɗin na kirki, amma baba baya gane, kullum ya riƙa sa su a jiki kawai. Ina fata an gane ko? A wata riwaya wannan ita tafi ƙarfi gaskiya.
Wannan ita tafi ƙarfi. A wata riwayan kuma aka ce Annabi Yusuf, saboda shi yana da aƙida ta musulunci da tauhidi da kaɗaita Allah, idan aka kawo gumaka za a bauta musu, sai ya bi dare ya sace gunkin, sai ya faffasa shi. To wata rana wajen ɗauka wani kafin ya kai shi ɗin a fasa, sai aka kama shi, aka ce dama ga ɓarawon allolinmu, shi ne dama yake ɗaukar su. Daga nan a wata riwaya aka ce inda ake cewa ya yi satan kenan. Amma wancan da na faɗa ɗin nan shi ya fi shahara. Ina fata an gane ko? Mu je.
قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين. قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون.
Na'am, sai ‘yan uwan Annabi Yusuf ɗin nan sai suka roƙe shi alfarma. Ƙalu, suka ce, ya ayyuhal azizu, ya kai His Excellency, shine al-aziz, babban mutum wanda mai mulki ne ake kira al-aziz. Ya ayyuhal azizu, ya kai mai girma, ya kai mai martaba, ya kai His Excellency, ka taimaka mana wannan yaron Bunyaminu ɗin nan, inna lahu aban shaikhan kabiran, baban shi dattijo ne, tsoho ne sosai, ba ma son tashin hankalin shi. Wallahi in muka koma ba yaron nan, hankalin shi zai tashi, kuma gashi dattijo ne, tsoho ne tukub, ba ma son tashin hankalin shi, abinda zai riƙa tayar masa da hankali a waɗannan shekaru. Ka san duk wanda yake da dattijo tsoho a gida bai son abin da zai riƙa tayar masa da me, har in za a yi wani abu ma a ce kar a sanarwa baba don Allah, zai hankalin shi zai tashi. Saboda haka muna roƙonka alfarma, yanda babanmu yake da wannan yaron, yanda ya riƙe wannan yaron ya sa shi a jiki, yau a ce mun koma babu shi, ga kuma shekaru da yake fama da su, to gaskiya abun takan yi a samu akasi. Saboda haka muna roƙonka alfarma, fakhuz ahadana makanahu, don Allah ka ɗauki ɗayanmu a matsayin shi Bunyamin, mu dai mu kai wa mahaifinmu wannan yaron, ya gan shi dai hankalin shi ya kwanta, amma ƙarshenta zai samu hawan jini ko zuciyar shi ta buga. Akwai hatsari a abun, ba yanda za mu fuskance shi da wannan labarin. Muna neman alfarma ka ɗauki ɗayanmu, duk wanda kawai ka zaɓa zai ba da ransa. Dama sun yi alkawari ko in Bunyamin bai dawo ba za su iya ba da ransu gaba ɗaya. Inna naraka minal muhsinin, muna ganin ka kai mutum ne na kirki, salihi, mai ihsani, mai adalci. Kun ga su ma sun ba da cewa muhsini ne. Allah ya tabbatar da muhsini ne. Abokan zaman shi a kurkuku sun ce inna naraka minal muhsinin, su ma waɗannan ƴan uwan shi sun ce inna naraka minal muhsinin. Kalman ihsani dai ta tabbata a kan shi. Daga jin haka, ƙala, sai Annabi Yusuf ma'azallah ya ce a'uzu billah, a'uzu billah da wannan shawaran. Ta ya za a yi ga wanda ya yi laifi mu kama wani mu hukunta shi? Wannan wani irin kotu ne? Wannan sai ka zo nan, idan kai laifi sai a kama babanka a riƙe, haka ake yi. Idan kai laifi ka gudu sai a kama babanka a riƙe, ko a kama mahaifiyarka a riƙe, ko a kama wani ɗan uwanka a riƙe. To irin wannan hukuncin da suke cewa, ya ce a'uzu billahi, Allah tsare ni, Allah tsare ni daga sharrin shaiɗan. Ta ya za a yi an na'akhuza, mu ɗauki wanda bai yi laifi ba mu riƙe shi, shi kuma ya yi ta shan wahala, mu sake mai laifi? Ai ba za ta taɓa yiwu ba.
Ba wanda za mu riƙe illa man wajadna mata'ana indahu, face wanda muka kama kayanmu a hannun shi, shi za mu riƙe. Idan muka ƙi yin haka, muka ɗauki innocent wanda bai yi laifi ba muka riƙe shi, muka sake criminal ya tafi, inna idhan la zalimun. Babu shakka mun yi zalunci a hukuncinmu. Dama Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun, humul kafirun, humul fasiqun. To ya ce mun yi zalunci a hukunci, mun yi hukuncin zalunci. Falamma stai'asu, na'am.
فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون.
Na'am, falamma stai'asu minhu, yayin da suka ɗebe tsammani kwata-kwata-kwata game da dawowan Bunyaminu, khalasu najiyan, sai suka kira emergency meeting. Ka san su akwai meeting. Sai suka kira taron gaggawa. Najiyan shine ganawa. Innaman najwa mina shaitan, ko ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisum wala adna min dhalika wala. Najiyan shine ganawa, bi ma'ana meeting, suka kira meeting. Qala kabiruhum, sai babbansu, sunan su Rabilu, sunan yayansu gaba ɗaya, babbansu a ciki, sai ya ce musu, ta gafa yanda al'amari ya kasance. Alam ta'alamu, kuma kowa daga cikinku ya san cewa anna abakum, cewa babanmu fa qad akhadha alaikum mawthiqan, ya ɗauki alkawari daga bakin kowa daga cikinmu. Dukkanmu sai da muka yi wa baba alkawari mai ƙarfin gaske. Minallahi, wanda alkawarin mun ɗauke shi daga Allah, yarjejeniya muka yi daga Allah, muka yi wa Allah alkawari da bakance akan cewa lallai fa za mu dawo da Binyamin. In bai dawo ba, mu ma kenan ba za mu dawo ba kenan. Haka fa muka yi ɗauki alkawarin nan wa babanmu. Yanzu me za mu je mu shirya mu ce masa? Wa min qablu, kuma ku tuna fa rashin komawan Bunyamin zai fama wani ciwo, wani tabo, wani kurji da ya kusan wanda bai gama warkewa ba. Wa min qablu ma farrattum fi Yusuf, ku tuna irin yadda da can ma aka yi ganganci game da Annabi Yusuf. Bai gama warkewa daga wancan ciwon ba, yanzu kuma a koma a ce masa Bunyaminu ƙanin Yusuf shi ma baya nan. Haba, me muke so ne babanmu ya koma? Wani hali muke so babanmu ya shiga ciki? Saboda haka ni ga abin da na yanke wa kaina, falan abrahal arda, wallahi ba zan bar wannan garin ba ni, hatta ya azana li abi. Ni ba zan koma gida ba, ba zan koma can ƙasanmu ba, ban san da wace irin fuska zan je in kalli babanmu da ita ba, Dama mun ce masa in dai har Yusuf a Bunyaminu bai dawo ba, mu ma ba za mu koma ba. To ni ba zan koma ba, zan zauna a wannan garin, zan yi ta bugawa, zan yi ta bugawa akan lalle unga Bunyaminu ya shigo hannuna. Illa an ya azana li abi, sai dai in babana ne ya aika cewa ya yafe mun, ya mun izini in koma wajen shi, to nan ne zan koma. Idan wannan bai samu ba, to ina nan garin. Aw yahkumallahu li, ko kuma Allah ya yi hukunci ta Allah ta same ni, domin zan iya sai da raina duk abin da za a yi, in bugawa ne, in ma yaƙi ne, in fafatawa ne, ni na sai da raina a nan. Wannan shine, ko ta Allah ta same ni, ko kuma baba ya mun izini ya ce ya yafe in koma, to a nan ne zan koma. Wa huwa khairul hakimin. Hukuncin da Allah ya ɗiba mun a nan, in ta Allah ta same ni, to Allah shine mafi alherin mai hukunci. Duk hukuncin da Allah ya zartar mun a nan, in ma a bakin raina ne, in ma tsire ni za a yi, in ma yaƙi ne, ni gaba ɗaya ina nan, ina jiran hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da Allah ya zaɓa mun na zaɓin Allah shine mafi alkhairi a gare ni. Saboda haka irji'u ila abikum, ku koma wajen baba, ku koma wajen babanku. Faƙulu, ku ce masa idan kun je gida, ku ce ya abana, ya kai babanmu, inna ibnaka saraka, ɗanka fa ya yi sata, Bunyaminu fa. Mun dafa ba Bunyaminu, amma ba kura ba ce ta cinye shi yadda ta cinye Annabi Yusuf. Wannan kuma sata ya yi. Inna ibnaka saraka. A wata ayan inna ibnaka surrika, surrika bi ma'ana an makala masa sata, ko kuma ya yi sata. Wa ma shahidna, mu gaskiya ba za mu iya ba da shaida ƙarara lokacin da ya yi satan da hannun shi ba, illa bima alimna, sai dai abin da muka sani idonmu ya gane mana. Mu dai mun ga an kunce kayan shi, an fidda mudun sarki ko abin shan ruwan sarki, abin da idonmu ya nuna mana kenan. Amma yaushe ya ɗauka ya sa a ciki, wannan ba za mu iya ba da shaida ba. Amma muna iya ba da shaida akan abin da idonmu ya nuna mana. Shi ya sa ba shi ba ne, sa mai aka yi, Allahu a'lamu. Wa ma kunna lil ghaibi hafizin, mu ba mu san gaibi ba, ba za mu iya sanin gaibi ba, ya aka yi ya shiga wajen, Allahu alam. Da hannun shi ne ba da hannun shi ba ne, amma mu dai mun ga an fitar, inda za mu iya ba da shaida kenan. Idan baba ya ce zai ja ya musa, ku ce masa was'alil ƙaryatan lati kunna fiha. Baba, ka aika waɗansu mutane su zo wancan alƙarya, bi ma'ana garin Misira ɗin nan, su yi confirming, domin abin da aka yi an yi shi in public ne, a cikin jama'a ne aka yi shi. Ya turo tawaga su tabbatar da maganan da muka faɗa maka in ƙarya muke yi. Idan kuma kana ganin garin ya maka nisa, wal'iran lati akbarna fiha, ka tambayi caravan, ayarin 'yan kasuwa fatake da muka dawo da su, ka je ka tambaya, za su gaya maka abin da muka faɗan nan haka ne, domin a idon kowa aka yi. Wa inna la sadiqun, kuma wallahi wallahi baba, abin da muka faɗa maka ɗin nan, wallahi bisa gaskiya muke faɗa maka. Kaga can nan Yusuf da yake ai su suka yi aika aikan, suka ce wa ma anta bi muminin lana walau kunna sadiqin. Eh, ba za ka yadda da mu ba ko ma da gaskiya muka faɗa. Amma wannan suka ce wallahi wallahi gaskiyanmu iya gaskiyanmu muke faɗa maka. Ina fata an gane ko? To mun ji rantsuwan da suka yi ko? To za mu ji amsan da babansu ya ba su a gobe, ga wanda Allah ya tsawaita rayuwansa kenan. Ina fata an gane ko? Lokacin amsa tambayoyi yayi, za mu ji amsan da babansu da buɗan bakinsa mai ya ce musu. Insha Allahu wannan kuma sai gobe. Allahumma amin. Sai tambayoyinmu na yau.
Tambaya ta farko tana ce, assalamu alaikum malam, Allah ya karɓi ibadunmu, amin. Malam, ga tambaya ta kamar haka. Malam, yaya hukuncin haɗe yawu game da azumi? Ya halatta ko bai halatta ba? To, a haɗe yawu dama a cikin baki yake, kuma ai kaga ai ƙazanta ne ka tara shi ka tara shi don ka haɗe shi. Irin dai yanda zai ɗan taso ka haɗe babu komai, amma in ka fito da shi kan harce haka, yawun kan harce ko kuma kan leɓe ta waje, sai ka daɗa jawo shi ya shiga ka haɗe, azuminka ya karye. Domin nan ka ya leƙa waje, ya fita waje. Kamar ka zuba yawun ne a kwano sannan kuma ka zo ka haɗe shi. To amma dama tun a bakin yake, dama yana ɗan bulbulowa ne yawu a baki don ya riƙa jika baki, kar baki ya zamanto busasshe, kuma ana haɗe shi don ya riƙa jika makogoro kada ya zamanto ya bushe ya ƙeƙashe. Saboda haka in ɗan wannan yawun da yake zuwa ka haɗe babu wani abu da izinin Allah subhanahu wataala. Amma in ya taru ya yawa kan kai ma ka san zubarwa za ka yi, ai me na shan yawu. Allah Ubangiji mana muwafaka. Sai ya ce, sai tambaya ta biyu, malam, shin turare na karya azumi? Don idan na sa turare ina azumi ba na samun kwanciyan hankali. Shin ya halatta ko bai halatta ba? To alhamdulillah, turare dai a riguna ake fesa shi dama. A riga ake fesa shi, kaga ba cikin baki ba ne ake buɗa a fesa ko cikin hanci. Dama a hammata yawanci ake fesa turare, kaɗan fesa, kaɗan fesa, kaɗan fesa a riga. Don ka ji ƙanshin wannan babu wata matsala, insha Allahu. Sai dai malamai suka ce idan bakhur irin turaren hayakin nan, shi ma kaɗan sa shi a ɗaki kawai ya fita da ɗan hayaki hayakin babu wani abu, baya kare azumi. Amma ka tsaya ka turara shi ya turnike ɗaki kana ciki, ya turnike ɗaki, wannan yana kaiwa ga karya azumi. Wannan shine, ina fata an gane ko? Allahu alam. Tambaya ta biyu ya ce, assalamu alaikum malam, idan mutum yana saurin fitar da maziyi, ko idan ya yi bacci ya tashi, ko kuma haka kawai, ko da bai yi wani tunani ba, shin yana ɓata masa azumi? Baya ɓata ma mutum azumi, saboda yana zuwa akan tunani ne ko miƙewan gaba shine yake fidda shi. Hukuncin shine mutum ya yi tsarki kawai, ya wanke al'auran shi gaba ɗaya, duk tsawon shi haka ya wanke shi kawai yadda yake tsarki in ya yi fitsari. Allah tabaraka ta'ala alam. Tambaya ta gaba ta ce, tana ce, assalamu alaikum malam, dan Allah ina neman ƙarin bayani akan yadda ake wankan janaba. Allah ya ƙara malam lafiya. Wankan janaban nan kullum sai an nemi bayani shi. To da farko idan mutum ya ɗauko ruwa, in dai a buɗaɗɗen abu ne kaman bokiti, to ana son mutum ya sa kofi, ya ɗan ɗebo haka sai ya wanke hannayensa sau uku, sai ya wanke hannayensa sau uku, sai ya ɗebo ruwa a kofin da hannun dama, sai ya zuba a gaban shi daga cibiyarsa dai, yana cuccuɗa tsakanin cinyoyinsa da al'auransa da bayan shi da abin har ya zo daidai gwiwa, ya wanke wannan. Shi na hagu da shi yake cuccuɗawa, hannun dama shi ne mai zuba ruwan. Idan ya wanke ya zagaye gaba ɗaya, to in ya ga dama sai ya yi alwala irin ta sallah. Alwala irin ta sallah wa wankewa ɗaɗɗaya zai riƙa yi, inda ake wankewa sau uku ya wanke sau ɗaya. Idan ya zo wajen shafan kai, nan sai ya kwara ruwan a kai, ya sa hannayen shi haka, yatsun shi haka, in yana da gashi ya tsatsefe kan sosai, sai ruwan ya shiga ya taɓa fatan kansa, ya yi haka ya cuccuɗa ya ƙara zubawa sau uku. To daga nan sai ya zuba ruwan a ɓarinsa na dama, ya wanke hannun shi na dama da ɓarin shi na dama, ya kai har ƙafa. In ya kai har ya ƙafa, to ya kammala wanke ƙafan dama da yi mata alwala kenan. Sai ya zubo kuma ruwan ta ɓarinsa na hagu, shi ma ya cuccuɗa, ya cuccuɗa, ya cuccuɗa. Kar ya bar lam'a. Waɗansu malamai suka ce idan ya zuba ruwan ya taɓa ko ina, ko yayin cuccuɗawa Bai game jikinsa ba amma ruwa ya taɓa wajen, babu laifi. Amma malamai waɗansu suna cewa ko ɗan tsumma za ka samu ka riƙa cuccuɗa bayan gaba ɗaya ka game. To mutum idan ya fita ya gama ya wanke har kafan hagu gaba ɗaya, to ya kammala wankan da alwalansa. In ya ga dama daga wanke gaban shi ɗin kawai in ya cuccuɗa, sai ya kwara ruwa a kaɗin kawai ya cuccuɗa, sai ya wanke da niyan kawai har alwalan ma, da niyan har alwala. Domin shi a wankan babban tsarki ne, ya ɗauke masa alwalan kawai, ya yi two in one. Ba sai ya yi alwalan daban ba, ya zo ya kuma zuba ruwa ya yi wankan. Idan ya yi wancan ya yi, idan kuma ya kwara ruwan ya cuccuɗa jikin shi da niyan hadda alwalan ma a ciki, wannan ya yi da izinin Allah. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Amin.
To sai tambaya ta gaba, yana cewa don Allah malam ina son ƙarin bayani akan addu'o'i game da iyayenmu da suka rasu. Shin malam idan ban iya larabci ba zan iya musu da Hausa? Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Ina kuma neman addu'arku ‘yan uwa musulmi. Allah ya ji kan iyayena hadda namu, barakallahu fikum, da na duka masu sauraro, saboda duk sun rasu. To gaskiya addu'a ba dole ba ne sai da larabci. In baka iya larabci ba, za ka iya yin ta da Hausa da duk yaren da ka iya. Shine Allah ka ji kan iyayena ka gafarta musu, Allah ka ji kansu ka gafarta musu. Shine rabbirhamhuma, rabbi gifir lahuma warhamhuma. Allah ka ji kansu ka gafarta musu. Shine ma'anan da larabci. Ba inda aka sharɗanta addu'a cewa sai ka iya larabci ko kai ka yi ta da larabci a karɓu. Da da yawa ba za a karɓi addu'ansu ba a shi. Yawa, saboda haka mutum addu'ar ita ce Allah ka gafarta musu, ka ji kansu, ka yi ma iyayena rahama. Allahumma ighfir lahuma warhamhuma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Allah ka musu rahama. Yawanci ita ce addu'ar, da sauran ayyukan alkhairi da sadaka idan kai musu ko waƙafi. Wannan shine. Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum, don Allah malam ka yi min ƙarin bayani akan ƙasaru. Idan mutum ya je garin da iyayensa suke, ba zai yi ƙasaru ba? Ba zai yi ƙasaru ba? Yanzu misali kana Kano, iyayenka suna Kano, amma kai Allah ya ƙaddari zamanka nan da iyalanka. In ka je Kano, kai ka je ne a matsayin menene? A matsayin bako ne kawai. Ai za a ce oyoyo wane ya zo, ba za a ce wane ya dawo ba ai. Ina fata an gane ko? Idan kuma ka dawo Kaduna za a ce oyoyo wane ya me? Ya dawo, to nan ne gidanka. Saboda haka idan ka je wajen iyayenka mahaifarka, can ka je a matsayin bako ne mai ƙasaru, ƙasaru za ka riƙa yi. Idan kuma ka dawo nan ka cika. Ina fata an gane, wannan ita ce wannan tambayar. Sai ta biyu a wannan ɗin ya ce, idan mutum ya yi tafiya ya je garin da ya yi ƙasarun, sai kuma ya dawo garin da yake zaune lokacin salloli ba su fita ba, kamar azahar da la'asar, zai sake yin sallolin? A'a. Yanzu kana dawa daga Kano, daidai masallacin matafiya nan Rigacikun tollgate ɗin nan, sai azahar ta maka. To in ka tsaya wajen sai ka yi azahar ɗinka, sai ka haɗa da la'asar. Kaga ka ɗauko sallan da za ta zo nan gaba, sai ka haɗa su ka yi raka'an ka bibbiyu. Idan ka zo nan za ka tara ana azahar, sai ka wuce kawai. Can kana zaune a ɗaki a kira la'asar, kana zaune abinka, saboda kai already ka riga ka haɗa su da la'asar ɗinka can. Ni haka nike yi. In gaya muku, ni in na taso in ina daidai Jaji na hanga azahar ɗin zan shigo ba ta bai, in ɗan rage ma, in ɗan rage ɗan tafiya haka. Ina wuce Mararraban Jos da ƙarfe 1 na yi, don wannan rahaman ne da sauƙin ma yake nike ɗan rage wutan. Amma inda na taka abin nan zan shigo nan 12:30. To sai in ɗan rage a can, ina rage tafiya, ina rage tafiya, azahar tana yi sai in raka'a biyu, kaga sauƙi ne.
Sai in sake ɗauko la'asar in jona shi, kaga na yi raka'a biyu.
Sauƙi.
Ta nan nike wuce in ga ana sallah, sai in ce salamu alaikum. Mu mun gabatar da namu. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa menene? In Allah ya sauƙaƙa wa bawanka, ka karɓi sauƙin Allah, ka yi appreciating.
Gaskiya ne.
Wanda ya isan ne ya maka sauƙi, kuma ka karɓe shi cikin farin ciki. Ina fata an gane ko? Yawa. Ina zaune a gidan, aka kira la'asar, a ce malam la'asar ta ce ƙyale su. Mun yi namu a can. Wannan shine. Amma in ka kuskura ka wuce ka dawo nan ɗin har ka sauko nan, to za ka cika. Za ka cika domin time ɗin azahar ɗin bai gama fita ba. To za ka cika ne. Za ka cika. Kuma in an ka kira la'asar tan can, ka tashi kuma ka je ka yi. To Allah Ubangiji ya mana albarka, ya mana muwafaka. To ga wani ɗan takarda yellow haka. Ya ce observation number 2. Imam, tafsirin Alkur'ani akwai daɗi wallahi. Muna ɗaukar lessons da dama wallahi ta kowane fanni. Yanzu idan aka rufe tafsiri shi kenan sai wani shekara ga wanda Allah ya raya. Don Allah, why not a yi fixing once in a week, Friday, don ci gaba? Allah maka albarka bisa wannan kishi da zaƙuwa da jin daɗin Alƙur'ani. Amma ana yi a nan, ana yi a karamakan lahu, ana yin a wannan masallaci, ina jin Asabar ko?
Asabar.
Every Saturday ana yi, ina jin an yi nisa ma. Mun sauke shi between Maghrib and Isha, mun sauke Ƙur'anin nan ya kai sau uku. Yanzu kuma an ɗauko daga Bakara, ina jin bai wuce ana ko ana ma'ali Imran. Every Saturday in kana so ka riƙa Ka riƙa zuwa.
zuwa.
Kuma na tabbata sauran masallatai ma, majalisai, tsakanin magariba da isha in ka je ba za ka rasa inda ake tafsirin Alkur'ani ba. Zadakallahu hirsan, Allah ya ƙara maka himma. اللهم اعز الاسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر اعداءنا واعداءك واعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين ارحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك وانعم على عبدك وحبيبك محمد وعلى اله وصحبه. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.